Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaramma, na zo maka da sabuwar tambaya. Yawwa, wani bawan Allah ne ana ce masa Muhammad Sani, yana zaune ne a garin Lakwaja. Ya ce ya yi mafarkin yana soyayya da yarinya, kuma akwai wani shi ma ya san da shi ma yana son ta. To ya yi mafarkin shi wancan ɗin ya aure ta. To shi ne ya ce don Allah a fassara masa mene ne fassarar wannan mafarki da ya yi, sai ya ji amsa.
Shehu Gani Al-Nabulsi a cikin littafinsa Ta'ɗir ya fassara wannan mafarki ɗin. Amma dai kamin haka zan so in gabatar da kaina, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, fassarar mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, muna maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, in na fahimta ya ce dama a zahiri yana da wata wadda yake nema, budurwa ce, kuma yana son ta, wani ma daban yana son ta. Sai a cikin mafarki yayi mafarkin wani wanda ba shi ba, ma'ana abokin neman sa kenan, ya aura ba shi ba. To idan muka ɗauko ƙa'idar da Shehu Abdulgani Annabulsi ya kafa a cikin littafin sa Ta'ɗiru, cewa a tafsiri bil ko tafsiri bil akas, in ka ga ka samu wani abu, ka mallaki wani abu a cikin mafarki, to mai yiwuwa ƙila ba wannan ne maslaha ba, ƙila ba shi zaka mallaka ba, wani abu ne saɓanin wannan. Idan ka kuma baka samu ba, wani ne ya samu, to mai yiwuwa ƙila kai zaka samu. Ya danganta dai da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, sana'a da mutum yake yi, yanayin yare, yanayin yanda rayuwar ɗan adam take, ta haka za a iya fassara masa mafarkinsa. Idan mutum yana tare da mace, misali budurwa ce, yana neman ta, ya sa ta a cikin zuciya, kullum tunanin ta yake yi ta ko'ina, duk inda ya zauna. Wannan ma in yayi mafarki ko wani ne ya samu ko shi ne ya samu, ba a fassara wannan, kawai sai a ce hadisin nafsi ne, wato kaman za a ce zancen zuci ne. Tunda akwai mafarkai da ba a fassarawa kamar hadisin nafsi, kamar abghasu ahlam, kamar attamanni, duk ba a fassara su. Wanda da yake dai ban fassara su ba, da Larabci na faɗi, amma dai su malamai da kuma ɗaliban ilimi na wannan fannin sun in na faɗi sun san abin da nake nufi. Saboda haka akan dai wannan gaɓar nan, ita mafarkin wani ya samu mace kai baka samu ba. Idan kuma misali mutum ne da ya kai shekara aƙalla kusan 40, kuma yana da aure, yana da kasuwanci, to sai ya ga cewa yana neman wata mace a cikin mafarki wanda a zahiri baya neman auren, sai ya ga wani ya riga shi ya aura. To idan ya sa wata harka, wani kasuwanci, wani ma ya sa daban, to mai yiwuwa gaskiya shi ba zai samu ba, wancan ne zai samu. Saboda ita mace a duniya ce a cikin mafarki. Amma shi yasa nake ta yawan maimaitawa, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, jinsi, da aure ko ba aure, don ta haka ake samun bambance-bambance. Wannan mafarkin da ya tambaya za a iya mai bambanci, a mai fassara sama da 20 ma in an ga dama, inda lokacin haka ɗin. Idan kuma misali a ce mutum ne wanda misali mu ƙaddara ba kasuwanci yake yi ba, aikin gwamnati yake yi, kuma yana neman wani ofis, shi ma wani yana neman ofis misali, kuma yana da aure. A zahiri kuma baya neman aure, sai ya ga ai yana neman wata mace a mafarki kuma wani ya riga shi ya aure. To wancan ofis ɗin ko waccan kujerar da suke nema tare, mai yiwuwa wancan ne zai samu. Shi Muhammadu bin Sirin cewa yayi a cikin littafinsa Tafsirul Ahlam, a harfin mimi, babi na 56 da yake magana akan mace. Babi ne guda biyu a wurin, akwai babin da yake magana akan mar'atu, shine mace, akwai babin da yake magana akan mir'atu, shine madubi, duka suna jere a guri ɗaya. Yake cewa almar'atu malun la baqa'a laha li'anna jamala yataghayyar. Ita mace in dai kyakkyawa ce, dukiya ce wadda ba za a tsufa da ita ba. Dan za ka ga wani lokacin idan mace kyakkyawa ko namiji kyakkyawa ya je gargaran tsufa, za ka ga wannan kyan nashi ya zama muni. Kyan ma'ana zai dakushe ya zama babu kyan kamar yadda yake lokacin yarinta. Shi yasa aka ce dukiya ce ko duniya ce za a samu kwatankwacin kamar wadda za ta ɗan yi wani ɗan zamani kawai ta wuce, ba za ta kai tsufa ba. Saboda haka a taƙaice Shi ma ofis baya dawwama, na siyasa ne ko kuma na appointment ne da ake bayarwa, shi ma dai za ka ga baya dawwama, ɗan wani ɗan lokaci sai ka ga an karɓa an ba wani. Idan mutum kuma misali a ce sarauta ce yake nema, wata kujera, kuma a zahiri yana da aure, yana da iyali, bai sa aure a gaba ba, baya da wata wadda yake nema a zahiri, sai ya ga a cikin mafarki yana neman aure, kuma sai ya ga cewa wani ne ya samu wannan auren, ma'ana wannan matar da suke nema tare, sai ya ga ya aura, to gaskiya wannan kujerar mulki da yake nema ta gargajiya ko kujerar mulki ta zamani, gaskiya ya yi haƙuri da wannan. Idan kuma misali a ce wani aro ne kuke nema na wani abu, kai kana nema, shi ma wannan yana nema, ko aron mota da ake yi ko babur ko wani abu, za a yi wata tafiya, ko wani biki na aure ya taso za a yi wata tafiya, kai kana neman aro, wannan ma yana neman aro. A zahiri ba ka neman aure, ba ka san ma matar ba, sai kai mafarki kana neman aure wani ya riga ka, to wancan aron da za ku yi, ina tabbatar ma mai yiwuwa ƙila tunda wancan ya riga ka, shi ma ba za ka samu ba. A taƙaice dai ya danganta. Akwai mafarkin da ake mai fassara da tafsiri bididdi ko tafsiri bil akas. Ma'ana in na faɗi haka, kamar fassara da kishiyarta. A ce ka samu abu, a ce ba shi za ka samu ba. A ce ka rasu, a ce a'a, daɗewa za ka yi a duniya. A ce an rufe ka a cikin maƙabarta, a ce zaman kurkuku za ka yi. Akwai mafarkin da ake ma haka. Akwai kuma mafarkin da in ka gan shi a zahiri, to a zahirin ma mai yiwuwa kawai ba wani fassara da za a yi mashi, haka za a tabbatar da shi. Saboda jama'a, akwai wanda yake cikin mafarkinsa in ya mafarki tabbata yake, wanda idan kai mafarki ya tabbata, kamar yadda ya zo a cikin kitabu ta'bir ru'ya cikin Bukhari, babi na 92, aka ce juz'un min sittati wa arba'ina juz'an minan nubuwa, wato za a kasa daraja ta annabta ko matsayi na annabta 46, ka samu matsayi ɗaya, wato ɗaya cikin 46 na matsayin annabta, saboda wannan matsayin mafarkin. In kai mafarki ya tabbata kwartukwar yanda ka yi shi. Ka yi mafarki wance ta haihu, gari ya waye ta haihu. Ka yi mafarki wane ya rasu, gari ya waye ya rasu. Saboda haka a taƙaice dai wannan mafarkin nashi, in ya ga wani ya samu, idan bai sa rai ga wannan maganar auren ba, tunda dai yana son ta a zahiri, bai nace ba yana ta burin ya same ta. To amma in ya nace fa yana ta burin ya same ta kaɗan, wannan kuma ba ma a fassara shi, ya zama kawai zancen zuciyarsa ne. Amma in ba wannan ba ne, sai ya ga wani ya samu auren ba shi ba, to muna ƙaddara mai yiwuwa ƙila shi zai samu. Sai mu ɗau ƙa'idar tafsiri bil biddi ko tafsiri bil akas, sai mu fassara mashi da haka. Wallahu a'lam, Allah shi ke da sani.
To alhamdulillah man Sani, Malam Muhammadu Sani, kana jin dai abin da malam ya ce. Idan Allah ya sa wannan yarinya da kake nema ba wai kana son ta ya shiga zuciyanka sosai sosai ɗin ba. Misali kenan, kuma ka kwanta kai idan ka kwanta kana son ta, kai mafarkin ta ne sosai, kana son ta, sannan nata ya shiga zuciyanka, kai mafarkin ta wani ya aure ta nan, to wannan ba fassara ko? To idan kuma kana so ne haka kawai dai kana tare da ita misali, baka wai wani zurfafa kake ɓata wa kanka lokaci ba, to ta iya yiwuwa taka ce. Eh, kai za ka aure ta, ta iya yiwuwa kai za ka aure ta. To abin da ka gani a zuciyanka ka sani dai shi za ka yi amfani da shi. Duk abin da ka gani a yanayin tafiyan abin da kake tafiya da shi a kanka, shi za ka yi amfani da shi. Alhamdulillah, muna yi wa malam godiya, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, masha Allah.